Zuwa matansa Hannatu Faquza, har zuwa kan 'yarta sai tuna Maryam alaihi salam, zuwa ga labarin Annabi Zakariya matansa da Annabi Yahya ɗansu, har zuwa kan kuma jikan sai da tuna Hannatu annabi da guda tara wanda suka zo suna cewa ni ne ɗauki sai tuna Maryamu, ni ne kaza kaza. To Allah ya ce manzan nuhihi ilaika, wannan labarai ne na sanin gaibu da muke sanar wahayin kunta ladai wannan lokacin ya ai baka wajen, ba a gabanka ba ne aka yi idh yulquna aqlamahum, lokacin da kowa ya ce ni zan yi, wato zan ɗauki nauyin tarbiyyantar da sai tuna Maryam. A lokacin sai Annabi Zakariya alaihi salam, kamar yadda muka faɗa, sai ta ni ne na fi cancanta dan ni ne nake aure da 'yar uwarta Aisha'u bintu Faquza. Suka ce ba su yadda ba. Kuma aka yi ƙuri'a ɗin, kuma lokacin aka yi ƙuri'a ɗin sai na kowa ta yi ƙasa. Annabi Zakariya ta lokacin kowa ya ce ya yarda ya sallama. To shine Allah ya ce a wannan lokacin baka nan, wa ma kunta ladaihim iz yahtasun, a lokacin ta tattaunawa wannan yana ce ni lokacin baka nan sayyidina Rasulullahi. A nan Allah subhanahu wataala da kansa ya gaya mana cewa annabi ya san labaran gaibu. Kuma ga nassin Qur'ani ne ya gaya mana annabi sallallahu alaihi wasallam ya san labaran gaibu. Duk yake ce annabi ya san gaibu ba sai ya ce maka ai Allah ya sanar da shi. Wai sai dai ka ce Allah ya sanar da annabi gaibu. Ma'ana idan Allah ya sanar da annabi gaibu, abin ya zama ba gaibu ba kenan, ko? Tunda Allah ne ya sanar da shi. Wannan abin kuma a hankali kawai in ka bi mutum da kansa zai canza magana. Yanzu a cikinmu akwai wanda yake tunanin kuɗinsa ba nasa ba Allah ba ne bashi? Babu ko? Na Allah ne bashi. Kuma in ya ga dama yau zai karɓa. Ko a cikinmu akwai wanda shi yau kansa arziki, amma ni da Allah wani zai ɗauki arzikin ya ce ai Allah ne baka, kawai a bi shi ya ce wallahi Allah ne baka, kai ma ba naka ba ne. Kenan to mukaddari ilimi, duk akwai wanda ya san wani abu da kaifin kwalwan kansa, amma kuma sai a ce mutum ma'ana ne. Ta ai bai kamata ya zama masa ta ci gaba a jahili, tunda Allah a gaibi da Allah yana nan a jahili. Malami zai gane wannan ilimin Allah ne ya sanar da manzon Allah, da ya sanar ya sani Allah ya sanar da annabi wannan gaibin. Girman gaibu shine Allah. Shi Allah ce mana alladhina yu'minuna bil ghaibi. Idan Allah ba ne aljanna, to aljanna manzon bai annabi labari aka bashi, shiga yayi yaga komai. In ka ce wutan jahannama ne ma annabi ya je shi, ya shiga wutan jahannama ya ga komai ido, kuma hadisai sama bila adadin wanda ba za su kirgo ba. Hatta tashin kiyama manzo Allah sai da ya suranta mana yadda za a yi da abin da zai faru a wajen, da yadda za a yi, wani za a bi, wani za a zo wajen ka manzon Allah dai zai suranta mana. Wannan bai sani ba komai annabi. Idan kuma wajen sahibu sirrin rasulillah daga cikin sabon annabi, wani rawaito hadisi Bukhari ya fi masa, Ahmad da Marwa daban-daban, faɗin cewa manzon Allah ba sai da ya labarin abin da ya faru a tun duniya har ƙarshen kai. Manzon Allah ko da tsuntsu ne ya kada fuka-fiki sai da ya ga me yake nufi da wannan kada fuka-fikin. Wannan sahabi ne kuma ya rawaita hadisin mai tsayi da ya ce manzon Allah wata rana ya fito ya yi sallan asbahi da mu. Bayan mun yi sallan asbahi, annabi ya hau minbari ya yi ta ba mu karatu har aka tashi aka yi sallah, ya koma aka yi ya koma ya Allah bai bar wani abu da Allah ya halitta da mu wannan abu, ko a wani ƙauye ko jama'a Mutum biyar su kabila ko al'ada. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sahabbai ya riƙe, wanda ya manta ta. Amma duk abin da sani na annabi ya sanar da mu. Wannan ba gaibu ba ne? Gaibu ne. Gaibu kashi biyar ne. Akwai algaibul mutlaq. Wannan gaibun Allah ne kadai kadai wannan gaibun. Ba wanda ya isa ya san wannan sai Allah shi kadai, domin shine alimun bi zati sudur. To wannan algaibul mutlaq, Allah ne masanin gaibu al-mutlaq. Ilimi na biyu na ilmul gaib, akwai ilimin gaibu wanda Allah ya sanar da Annabi Muhammad, wanda wannan ilimin gaibin da Allah ya sanar da Annabi Muhammadu daga cikin su kamar yadda Allah ya karanta mana a cikin Alkur'ani, inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaib, wannan wa ya'lamu ma fil arham. Sannan Allah ya kawo mana abubuwa wanda su ne wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamutu wa ma tadri nafsun ma za ta kasubu gadan. Wannan aya da ya mana bayanin al-ghaibul khamsa, ayoyi ay gaibu guda biyar. To wa'innan gaibu din guda biyar a cikin din ma sai kaga Allah ya sanar da annabi ya su, ya kuma wasu. To amma wannan algaibu ne, amma akwai kadai ne Allah ya sani. Amma bayan wannan akwai gaibun da Allah wannan Allah ne ya sanar da shi su. To jayayyar cewa Allah ne sanar a cikin mu akwai mai Allah ne sanar da annabi ya sani. To ai ya zama masanin abun. Ka ce a'a, a'udhu billahi, Allah ya sanar da annabi Muhammadu. To tunda ya sanar da shi ai ya zama masanin abun. Kai da ba san ba ka zama jahilin abun. Kawai sai mun yi runto mun zama ɗaya. Bayan da za mu yi runto mun zama ɗaya, Allah ya fifita shi sanar da shi wannan. Kuma Allah ya ga mana daban-daban. Shine kamar yadda Allah ya gaya mana cewa alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulihi. To min rusulihi ko min rasulihi, sai da Allah subhanahu wataala ya ce manzan sannan dai shine min rasulin, afwan, manzon da zai sanar wannan shine Annabi Muhammadu. Manzon da zai sanar shine Annabi Muhammadu. Sannan kuma Allah ya gaya mana cewa wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Nan annabawa suna shiga ciki, sune mataki na uku. Akwai mataki na huɗu wanda Allah yana gaya mana wattaqullaha wa yu'allimukumullah, shine in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Wannan su ne bayin Allah da suka kusanci Allah, Allah na sanar da su abin da yake boyayye. Misali Ibn Taymiyyah, wata rana da aje yaki, kawai Ibn Taymiyyah dinga rantsuwa ya ce wallahi su da su nasara. Aka ce ya Ibn Taymiyyah ka ce insha Allah, ya ce ba zai ce insha Allah ba, kawai su da su nasara. Ya rantsi ya kai so 70 yana wallahi lanan nasaru, wallahi su da su nasara. Aka ce akraka Allah ba za ka ce insha Allah ba? Ya ce kai na fa gano ne a lawul mahfuz an rubuta. Kuma har yau ba wanda ya inkarin wannan maganar na Ibn Taymiyyah. Duk da ma wasu malamai sun ce ma yaƙin ma ba a yi nasaran ba kuma, amma yayi wannan rantsuwan so 70 ya ce insha Allah yaki. Kuma da yawa wanda suke inkarin sanin gaibin annabi sun tattaru sun ce su almajiransa ne. Shi gaibin ba su yi inkari ba. Saka wannan akwai son zuciya. Mu ji tsoron Allah. Allah ya girmama annabi Muhammadu, ya ba ma wasu annabawa, ya sanar da wasu wanda ma ba annabawa ba, hatta wasu daga cikin malamai, misali turawa ne, a ilman science ne, ai suna faɗin abubuwan da ɓoyayyun abubuwa ne, kuma gaibu sunan abun, ko ka ki ko ka so sunan shi gaibu. Misali in an ce algaibun nisbi ne ma dai sunan shi gaibu. Misali yanzu abin da ke aljihuna, dan Allah dan annabi ko maye ne a yanzu ya sai sani. To idan ya sani kaga ai ya sani, wasu ba sani ba. Sunan wannan ana ce mishi algaibun nisbi. Shi yasa ake cewa ar-rahman allama al-qur'an, khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Wannan ilmul bayan din kai bayanin abin da ke ko wani abu na rashin lafiya sani, wani bature ma bayani ko wani na'ura, shi ma ilimi ne daga cikin ilimin gaibin Ubangiji, ko ka saka inkarin sa ba.
Dole na cikin gaibobi. Yanzu za mu zo kan Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, gaibu ne. Kuma haka in ka je wajen Turawa yanzu, in mutum ya mutu, za su ce wannan wanda ya mutum fa ƙwaya ya sha ya mutu, a gaban su ya sha gidansa, ta yi a gidansa ya sha, ta shigo cikin aikin gaibun. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, abubuwa ne wanda Allah shi ya halicci halitta, ya naɗo wasu ilimi ya bayar. Amma in an ce algaibu almalak, to wannan Allah ne kaɗai ya kaɗaita da shi. Amma bayan nan akwai maratibul gaibi wanda Allah ya sanar da Annabi Muhammadu, har ma yi da Allah da kansa ya faɗa cewa zan zaɓa zan sanar da shi ilimin gaibi. Allah ya taimake mu. Saka idan muka duba nan, Allah ya ce zalika min anba'il ghaibi, daga cikin labaran gaibu ne, nuhihi ilaika, muke baka labari. Wani wajen kuma nuhiha ilaika, muna baka labari. To wa ma kunta ladaihim, Ubangiji baka zamto da aka yi wannan abin kana kuma baka nan suka yi jayayya akan wannan wato shayar da alaihi salam. Na'am.
إذ قال الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Ubangiji yake wanda shi ma na daga cikin gaibu din. Ya Rasulullahi, kalabarta musu id yayin da qalatul mala'ikatu, mala'iku suke faɗi, ya Maryam. Wannan mala'ikatu shine Jibrilu. Wannan yana daga cikin girmama shi da Allah subhanahu wataala yayi. Akan yi ne don girmama mala'ika Jibrilu, saboda shi kaman yana magana ne da yawun mala'ikun baki ɗaya. Iskalatul mala'ikatu, kutuna yayin da mala'iku, ma'ana Jibrilu shine yazo yake faɗi, ya Maryamu, ke Maryamu, inna Allaha, lalle Allah, yubashshiruki, yana miki albishir, bi kalimati minhu, da wani kalma daga gare shi, shine Annabi Isa. Malamai suka ce abin da yasa ake ce mishi kalima shine shi an halicce shi ne da kun fakana, duk da cewa komi a wajen al'amarin Ubangiji kun fayakun ne, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To amma ayan da zamu yi bayanin ta, ita za ta mana bayani akan ma'anan kun fayakun da yadda tasrihin Allah ya shiga cikin sa. To Allah yake cewa zai baki da kalimatin minhu, kalma gare shi, shine Annabi Isa. Ismu, sunan Almasihu, bawan Allah makusancin Ubangiji, wanda wannan kalma ce wanda ake faɗinta da kalman Ibraniya, wanda asalinta mai shi ha ne ko, to sai aka kuma ce Almasihu. To wannan kalma tana nufin bawan Allah makusancin Ubangiji. To shine mai bautan Allah makusancin Ubangiji. To Allah ce sunansa Masihu. Isa badali ne. Isa ibn Maryam shine Isa dan Maryama. Wajihan fi duniya, tun ana da wajen Ubangiji. Alwaji shine wanda da darajar da ya kai a ce dan shi yi wannan. Kaga Allah ya keɓanci Annabi ta haka ya keɓanci Annabi Muhammadu, domin shi kan ma ba in Allah ya bashi ba. Shi Allah ya ce aina ma tuwallu fa thamma wajhu, duk yanda yake nan zatin Ubangiji yake. In juya ta ko ta ina, duk da ya fasara ma da ma fasaranta ne, duk yanda mutanen Allah yake. Shi kuma ya ce wajihan fi wal akhirati, a nan duniya babba ne, lahira ma babba ne. Wa min al yana daga cikin ya kusa su salam. Wannan Allah ya ki Annabi Isa gare shi tashi cikin zaɓe su, ya kuma masa abin da yake Allah Muhammadu alaihi wa alihi. To a nan Fara ba da bayan irin abin da za ta samu da kuma irin sirrin da shi wannan abu ko lokaci.
الله.
Ko ka sha ruwa kuma mana ce bayani kan wani buƙata ne ko kuma akan yi domin neman dan Allah ne? Sannan kuma yaya bambancinta da itikafi? Shine tambayan nasa.
Yadda jiya muka shi irin safiriya da tafsir shi yake cewa wannan shine asalin halwa. To halwa idan na Annabi Zakariya alaihi salam, shi ma ai ba akan neman kusan kai tsaye, sai dai silan sandai ga Allah ne, da Allah ne da ya alaihi salamu ya ce a nuna masa aya. Allah ya ce ayatuka Allah tukalliman nasata ayyamin illa ramza. Za ka yi magana da kowa sai dai ka yi shi ne ba manyar ban al-Imam al-Bukhari rawaita, kuma mun karanta hadisin na tuna Aisha alaiha salam wanda manzon Allah yana zuwa ya layali zawatul adad na wasu kwanaki aka ba da tukuta aka saukar da shi ne ko a jabalun. To ashe ka duba halwa ana yin sa akan neman yardan Allah, ana yin sa kuma akan neman wata buƙata a wajen Allah. To mafi mutum yayi haƙuri ya nemi Allah a kadai fiye da ya ce ya je neman buƙata a wajen Allah. Ko izini akan duniya akan neman kusa. Kuma game da halwa da itikafi, shi itikafi mun san tsarin itikafi na farko ana yin sa a masallaci, ana itikafi a masallaci, kuma itikafi sai da azumi. Ana mutum ko da wata ne ba ne ana so itikafi. Itikafi da wasu sharuɗa na ɓaci da sharuɗa na shiga fita da shauransu, wanda wannan ba nan tsarurruka. Saka itikafi daban, halwa daban. Itikafi kuma kamar yadda itikafi za ka yi magana, amma a halwa ba a yin magana, saboda Allah tukalliman nasa, Allah ya ce ba za ka yi magana ba. Amma itikafi kuma ba za ka yi itikafi, za ka yi magana, za ka yi abin da ka ya halatta ka yi da makamantansu. Amma da halwa bayi da wannan dan magana ma ba za ka yi ba, za ka zauna ne cikin wannan yanayin sai in abin da ya zamo dolan dole. Allah ya taimake mu. A wannan shine ina ga a gurguje amsa akan wannan. Na'am.
Sai tambaya na gaba ya ce, ya Maulana, Allah ya daraja ɗaukaka. Ce tambaya ta shine game da shafa'i da wuturi.
Shin zan bar shafa'i da wuturi ne bayan sallan asham, ko kuma in na yi sallan asham dan bi liman mu haɗa, wanne ya fi a sunna?
Na'am. O shafa'i da wutiri yinsa ne da yawa bayan mutum ya gama nafilolin dare. Idan mutum ya san bayan ya yi sallan tarawihi ya da wasu nafila da yakan iya yi kafin ketowan alfijir, to yana da kyau ya yi shafa'in nan, ya bar shafa'i da wutiri sai bayan ya gama nafilan dare. Amma idan mutum ya san ba zai iya yi ba, la'alla dama Ramadan din ne take sake yin sallan shafa'i da wutirin, to kaga he idan kar ya rasa duka biyu. Sabila da haka yin shafa'i da wutiri abu ne wanda yana da kyau mutum ya yi shi a tare da limami ko ya yi sama ba tare da limami ba. To wannan shine abin da za mu ci. Amma dai mafi soyuwa a sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, annabi yana yin shafa'i da wutiri ne a ƙarshen nafilolinsa. Mun san manzo Allah shi yana yin shafa'i nafilan daren annabi baya wuce wannan adadin da ake yi din. A warwaya raka 13 shine nafilan daren ma'aiki. A wani ruwaya kuma da aka rawaito shi yana kaiwa 20 da wani abu. To amma mafi inganci din da 13 nan da aka faɗa shine wanda manzo Allah yake yin su ko da yaushe. To wayannan nafilolin da yake yin baki ɗaya, to ƙarshen su ne yake yin shafa'i da wutiri. An so bayan shafa'i da wutiri mutum kare wata nafila sai raka'ata alfajiri wanda takan zo bayan shafa'i da wutiri. To sai aka wannan shine abin da za mu faɗa mutum mai son ya koyi da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan babin. Allah ya taimake mu. Saboda lokaci yayi kuma muna marabtan manyan bakin mu, musamman mai girma Kadi, ɗaya daga cikin manyan malamai ne kuma ɗaya daga cikin manyan alƙalai a wannan gari na mai albarka. Allah ya saka masa da alkhairi da irin wannan karramawa da sharrafawa, duk da majalisi na alkur'ani kuma babban waje ne wanda za a ce zawiya ne wanda ba mamaki ba ne a gansu a irin wannan wajen. To Allah ya saka masa da alkhairi da dukkanin tawagan da suka zo tare da sauran malaman da suka halarci wannan waje baki ɗaya. Muna godiya da kowa da kowa. Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Wanda suke neman addu'o'i duka Allah ya biya ma kowa bukatunsa. Mu ma Allah ya biya mana bukatunmu. Albarkan Annabi Muhammadu, albarkan Alqur'ani. Iyayenmu Allah ya gafarta musu, shehunan mu Allah ya saka musu da alkhairi. Al'umman musulmi Allah ya dinke kanmu, ya haɗa tsakaninmu mu zauna lafiya. Wannan ƙasa namu Najeriya Allah ya kawo mata alkhairi, albarkan Annabi Muhammadu, albarkan Alqur'ani. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.